Bossa! Bossa!
Na ji an ce kana nema na gani. Wane ne kai kuma wani dalili ne kaka ƙofar gidana?
Sunana Sirajo Ƙani Mutuwa.
Malam Sirajo kenan. Ba sanin sunanka shine abin da nake matuƙar so in ji ba yanzu, illa ina so in ji wani dalili ne kaka ƙofar gidana.
Alkhairi ya kawo ni a wurinka, ba sharri ba. Da a ce ka iya lissafi, da na baka wani aiki. Ka lissafa rayuwanka daga lokacin da ka shiga aikin ɗan sanda har izuwa yau. Nawa ka samu? Wane irin abinci kake ci? Wace irin makaranta ɗanka yake yi?
Sanin lissafin maƙaryata irin ku ba abu ne wanda ya kamata a ce dole sai ya zo daidai ba. Illa kawai ina mai ba ku shawara akan ku zama mutanen kirki. Daga wannan kuma zan iya ce maka kama kafarka daga yanzu yanzun nan ka bar ƙofar gidana, idan kuma ba haka ba faranka zai ɓaci. Na gaya ma.
In baka aminta ba, zan bata hanyoyi da dama wanda za a tirsasa ka sai ka dawo mana da kayanmu da ka ƙwace. Ƙofar gidanka zan bari.
Ƙofar ga kes ɗin nan mutanen nan.
Alright, ajiye shi a can zan zo sai. Okay. Ajiye mu.
Yawa sansa.
Constable.
Yes, sir.
Ka je OC na kiranka.
OC.
Yeah.
Okay. Corporal. Ai booking ɗina, oga yana kira na.
Alright.
Booking.
Je ka ka da.
Yawwa, an da aiki.
Ƙofar.
Ina sauraron ka.
Wajen ki muka zo.
Alright, ina jin ka.
Allah, wani alfarma muke nema a wurinki da ki taimaka mana.
Kinga, Joy, kin san ke mace ce. Da Allah muna so ki je ki samu Inspector Khalil. Ki lallaba mana shi domin mun yi da shi yaƙi.
Ta ina zan lallaɓa shi? Ta ina zan lallaɓa shi?
Kin gane? An wannan wiwin da aka kama yana ta struggle. Yana ta bi zai ba da kuɗi masu yawa. Su fa wannan kayan suna da alaƙa da kayan ɗan mai gari. Kuma ya yi alkawari zai ba da kuɗi sosai. Kin ga za ki ɗan samu wani abu, za ki ɗan sa aljihunki domin kin ga ba a yi allowance ba, ko ba haka ba ne?
To kuma ci mu ci kuma ai ba laifi ba ne ai.
Idan ba ku da irin naku tunani ba, ina nake da right ɗin da zan je in kalli fuskan Inspector Khalil in ce mishi ya sake ya yi dismissing wannan case ɗin? Ina nake da wannan right ɗin? Ai duk abin da ya fi ƙarfin Inspector Khalil ba na tunanin ni zan iya shi, saboda zuciya ba ta fi zuciya ba. Sannan kuma ina so da za ku bani dama gobe ku zo in ɗauke ku in kai ku wani guri ku ga abin da na gano ma idona. Ni na san idan har kuka gani, insha Allah za ku san me nake nufi akan haka.
To, mu je mu gani, amma dai wannan hanyar dai muna kanta.
Kar ka damu, gobe in kun fito office kafin mu fara aiki insha Allah za mu je.
Mu bi alfarma za ki mana.
Bilhaƙi, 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 bilhaƙi.
Wai me yake damun kan daga kwana 2 ɗin nan gabaki ɗaya baka samun bacci?
Wato damuwa ta guda ɗaya ce a kullum, shine Ina matuƙar jin tsoron ranar da Allah zai kama ni da laifin rashin sauke hakkin iyalina.
Bai kamata ka dinga zargin kanka akan abin da baka da iko a kansa ba. Kaga duka duka albashin nan naka ba wani albashi bane. Kuma gashi baka samun shi cikin lokaci. Sannan kan a baka shi sai an gama wulaƙanta ka. Ni dai shawarar da zan baka har gobe, ya kamata ka yi ƙoƙari halak ɗinka dai ƙarancinsa. Ni idan ka kama cikin farin ciki nake. Haram kuma duk yadda take, kar ka kuskura ka sa ta a cikin harkar aikinka.
Gaskiya ne. Kuma na ji matuƙar farin ciki da wannan shawara taki, zan kuma ɗauke ta insha Allah a matsayin madubin aiki na, ba zan taɓa ciyar da mu da haram ba. Insha Allah.
Ubangiji Allah ya bada sa'a.
Na gode.
Ya kamata ka kwanta ka yi bacci.
Insha Allah.
Baiwa Allah, me jefa ki cikin harkar shaye-shaye har ta kai ki rasa hankalin ki haka?
Ni kaina na san na tafka babban kuskure a rayuwata. To amma ban shiga wannan harkar shaye-shayen ba. Sai ta sanadiyar wata mata. Amma yanzu na gane kuskure na. Insha Allahu haka ba ta sake faruwa ba.
Ke? Kuma ne.
Kada ka tsorata don kaga waɗannan jami'an tsaron. Wasu 'yan tambayoyi ne ko muke so za mu maka. Kai ko me jefa ka cikin shaye-shaye haka? Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa.
Allah ya sauke.
Ruwa.
Likita, jikin maman kuwa?
A da sauƙi jikinta, alhamdulillah. Sai dai tana buƙatar kulawa saboda yanayin jikin nata, naga kamar da damuwa a tattare da ita.
Gaskiya ne, ba zan mamaki hakan ba. Akwai yayanmu da yake sa cikin damuwa saboda yakan yi shaye-shaye. Duk lokacin da ya shaye-shaye, in dai ya shigo gidan, yakan sa cikin damuwa.
Gaskiya shawara da nake so in baka shine ya kamata ku ɗan nisanta da shi ɗin, ko ba haka ba, ka nisanta ta da shi.
Shi ke nan, likita, in Allah za a yin haka.
To okay. To yanzu akwai magani da za mu je su rubuta maka, kuma so sai ka je ka siya, sai a rinka amfani da shi.
Ok, to shi kenan, na gode.
Ba ka da kyau, karɓi wannan jashi da kuma a san abincin ne sai a hankali. Kai, a kai, cika. Ka ga wannan yaran? A ba za ka cika ba. Eh.
Haba yaya, za ka zo ka ɗauki abincin mai hana ƙanwata ka zo ka wasu ƙattun banza.
A balle wannan yaron idan ka ba za ka cika ba, nace ba za ka cika ba. Ka ga wannan yaron ba za ka cika ba. Eh, eh, ba ta nake ba, za ka cika ba.
Gwagwa! Gwagwa, fita gwagwa!
Menene?
Gwagwa da ka yanka!
Wane ne? Wane ne yanke shi?
Ka!
Waye yanke?
Dan ne tare gwagwa ya kashe Umar! Mugun ce, mugun ka ne, Allah ka kiyaye mu. Wannan Na gwagwa! Sannu! Wannan masifa da ya kashe mu! Ya kashe Umar! Gwagwa! Gwagwa sannu! Lalle ya kashe Umar kuma ga gwagwa sai abin da Allah ya yi. Rai a hannun Allah, sannu gwagwa. Lalle ya kashe mu yau. Wannan rana yau.
Allahu akbar. Allahu akbar. Alaikum.
Mama, na mama, mama, mama ta ce, mama, mama, mama.
Saurari na ci.
Ka ji abin da malam ke gaya maka.
Mun san mahaifiyarka ce. Ka gani ko? Saboda haka dole mu yi abin da shari'a addinin musulunci ta hukunta akan duk wanda ya mutu a yi gaggawa a kashe makwancinsa. Kai ma kuma wata ran dole haka za a ɗauki ka makwancinka. Janye shi.
Yalla wai, ni yanzu ba fita tare daga gidan nan nake yi ba. Ina tunanin irin yadda mutanen gari za su kalle ni ne, saboda ka san ni ne sanadiyar kashe mahaifiyata.
Bilhaƙi, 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 bilhaƙi.
Kun san dalilin da yasa na ce mu zo nan gurin? Dakta, duk a cikin mutanen nan akwai wanda ya samu sanadiyar taɓuwar hankali ba ta hanyar shaye-shaye ba?
Ranki daɗe. Babu. Duk wanda ke gani a cikin nan shaye-shaye ne ya kawo shi, har su wanda suka fita.
Ba tun yau ba, sanin kanku ne, hukuma ta hana sayar da kayan maye. Haramun ne. Me yasa kayan maye ya ƙi ƙarewa a ƙasar nan? Masu sha ba su taɓa cire kuɗinsu za su siya sun nema sun rasa ba. Ba ta ko'ina suke samun hanya ba, sai ta wurin gurɓatattun ma'aikata waɗanda duk ƙarshen wata sai hukuma ta lale kuɗinsu ta ba su haƙƙinsu. Amma saboda ha'inci da cin amanar ƙasa, sai azzalumai su shigo da abin da zai cutar da al'umman ƙasa, a ba su wani abu ƙanƙani su kaure kai su buɗe hanya a shigo da abin da zai cutar da al'umman ƙasa, ya gurɓata rayuwar matasa. Yanzu ku duba, wa'innan matasa ne, wa'inda muke sa ran a gobe makomar ƙasar nan za ta zama a hannunsu. Amma ku duba inda rayuwarsu take, saboda shan kayan maye. Ina mai umartan ku da ku gaggauta canza tunaninku. In har tunaninmu ya zama mu karɓi cin hanci mu bari a shigo da kayan laifi, ba kwa tunanin nan gaba gidan nan zai ƙara cika da mahaukata wa'inda suke yawo akan titi? To ku sani, wannan kakin da muka sa, idan muka yi aiki da shi son zuciyarmu, Allah yana kallon mu. Mutum nawa ne suka haɗa haɗari saboda shaye-shaye? Asibitoci suna cika da yawan haɗarurruka. So da yawa idan aka samu accident, muka yi bincike a kai sai mu samu waɗanda suka yi causing accident ɗin a cikin maye suke. Ya kamata dukkaninmu mu sani, wallahi sai Allah ya tambaye mu akan waɗannan abubuwan da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Tunda muna da hannu, in har muka bari aka shigo da abin da ya ɗaiɗaita a cikin al'umma.
Ka ga mace da kaifin basira ta fi mu hankali da tunani da sanin ya kamata.
Tsaya ofisa, ita ta fi ƙarfin zuciyarta. Ba wai ta fi mu sanin komai ba ne, amma mu muna da son zuciya. Yanzu ji abin da ya faru. To me amfanin haka? Mun sa son zuciya tsakanin da yanzu shi ne halin da muka tsinci kanmu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya kamata mu masa godiya. Godiya. Mun gode, an saka da alheri.
Al'umman ƙasata, ina so ku sani, a kowane zamani Allah ina turo wa mutane mai taimakonsu a yayin da wata masifa ta afka musu. Mu ma inspector shi ne wanda mu ma Allah ya kawo mana. Masu sata shanun nan sun addabe mu, gashi kuma yanzu ya fara mana maganinsu. Saboda haka jama'a sun ga ya kamata mu karrama ka da mafificiyar kyauta.
Na gode da wannan kyautatawar taku, amma ina so ku sani cewa ni ba an ɗauke ni aikin ɗan sanda ba ne domin a bani kyauta.
An ɗauke ni ne domin na kare dukiyoyin mutane da mutuncinsu. Idan ku na karɓi koda kwandala ce, to lallai fa na ci amanar ƙasa ta bisa alƙawarin da na ɗauka zan yi aiki na da gaskiya.
Inspector, wannan idan ka karɓa ba laifi ba ne. Wannan kyauta ce daga mutanen da ka taimakawa. Don Allah ka karɓa domin cikan burin masu ƙaunanka.
Na roƙe ku don Allah ku yafe min, domin kuwa ba zan karɓi wannan kyauta ta ku. Gwamnati tana biya na albashi da ta ɗauke ni aiki. Da a ce za ku duba a wajen nan, akwai mutane da dama da suka fi ni buƙata. Idan ku har kuka taimaka musu, ina jin da hakan ya fi cancanta, ya fi kuma dacewa. Saboda haka na gode sosai da wannan karama.
Agogo sarkin aiki. Haka shirya?
Ba wai magana ce ta agogo sarkin aiki ba. Illa kawai ko da yaushe ina tuna irin amanar da na ɗauka da alƙawari yayin da na saka wannan kakin. So shi yasa ko da yaushe idan safiya ta yi bani da wani buri da ya wuce a ce na ga na ƙarasa wajen aiki, saboda babu amfanin zamana har lokaci kuma ya ƙure bayan ina da alƙawari aka. Ko kuwa? To amma yanzu dai tsaya, ba wannan ba, ina Jafar ɗin yake?
Yana ce yana bacci. Ka san halin shi da bacci, baya tashi da wuri.
Jafar, Jafar, ai daga nan alama halin ke.
Kenan ni ma baccin ne da ni ba na tashi da wuri.
Haka ne. Ko shakka babu. So amma dai yanzu ni zan yi sauri in tafi saboda kin ga ƙarancin lokaci. Lokaci har ya riga ya ƙure. Zan ce miki sai na dawo. To shikenan, yanzu ni dai zan fita.
To, Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a. Baka ji ba? Magana dai ce dai wanda kullum ne nake yin ta. Dan Allah ina neman ka alfarma a gurinka. Dan Allah fitan nan da za ka yi, duk abin da yake haram, dan Allah dan annabi ka haƙura da shi. Duk abin da yake halalinka, komai karantarsa, to ni ya fiye min farin ciki. Da ka zo min da abin da yake haram, to ƙwara ka zo a jihunka babu ko sisi.
Gaskiya ne, na ji daɗi da wannan magana taki saboda dama kuma kusan hakan shine a cikin zuciyata. Na gode, insha Allah ba za a samu akasin hakan ba. Sai na dawo.
Bilhaki, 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 bilhaki.
Allah bai, Allah ka taimaka, za su kashe ni. Za su kashe ni.
Ka yi babban kuskure a rayuwarka. Ba ta yadda za a yi kura da akuya su zauna a cikin rami ɗaya. Kai mai gaskiya ne, mu kuma ba mu da gaskiya. Kuma ka kawo mana cikas a cikin al'amuranmu. Ya zama dole mu hallaka ka don rayuwarka ba ta da wani amfani a gare mu.
Ashe kai cikakken shaidani ne. Na yi tunanin cewa kai mutumin arziki ne, ashe yaudarar kaina nake. Na yi zaton kuma kai kana son al'ummarka, ashe kai azzalumi ne. Ba zan yi ladama ba idan gaskiyata ta zame min matsala, amma har yanzu ban san dalilin da yasa kake faɗa da ni ba.
Inspector, kaga duk garin nan ɓarayin shanun da suke sata a garin nan yara na ne. Ni nake sa su saboda ƙasa ta ce.
Ni nake da ikon abin da zan yi a cikin ƙasar nan. 'Yan sanda kuma karnukan farauta na ne.
Ƙarya kake yi. 'Yan sanda ba karnukan farauta bane ba, sai dai gurɓatattu irinka. Kada ku kuskura ka ƙara cewa ƙasar nan taka ce, domin kwata-kwata baka ƙaunarta, baka kuma daga cikin masu kishinta. Kullum burinku ku kai ta ƙasa. Tabbas na san Allah ba zai ƙyale ka ba, za ka yi kuka da idanunka, kuma za ka yi mutuwar wulaƙanci, za ka yi kuma nadamar aikin da kake aikatawa.
Mutuwan mutanen kirki farin cikin tantirai ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka sa shi ka tafi ka banni. Allah ka tashi. Kada ka tafi ka banni. Na ba mutuwa za ka yi. Su banni in taɓa shi don Allah.
Allah kiyaye. Yawa.
Lafiya. Barka da yamma. Yau. Sagiru, wancan wani ne?
Wa kenan ba?
Wannan yaro yanzu da kuka wuce tare da shi, wani ne shi?
Ok, Tsalha ne. Abokina ne Tsalha, ɗan gidan Jibo.
Tsalha. To, a gaskiya
Sagir, ban ji daɗin da kace min wannan yaron abokinka ba ne. Bari in gaya maka wani abu da baka sani. Ita abokantaka da zamantakewa tana nasuwa tsakanin aboki da aboki. Zamantakewa yana sa a nasu tsakanin aboki da aboki. Idan aboki na gari ne, ma labudda idan kai abota da shi, to sai wannan abokantaka ta nashe shi ya zama nagari. Idan kuma kai aboki mugu, ko makawa babu, sai wannan dangantaka ta nashe ka, ka zama mugu. Kamar yadda wani fasihin malami yake faɗa, yake cewa zamantakewa yau da gobe shi ya janyo gawayi ya koma toka. A matsayin gawayi yana baki, to ya koma toka. To zamantakewa ce ta yau da gobe. Sannan khairul qa'ilina, fiyayyen duk wanda ya wata magana ta gaskiya, sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa wala tusahib illa mu'mina wala ya'kulu ta'amaka illa taqiyyu. Kar ka yadda ka yi aboki sai mumini, kar kuma ka yadda ka zauna ka ci abinci tare da wani in ba mai tsoron Allah. Sannan kuma Alshehu Muktasir al-Hadari ya faɗa a cikin littafinsa Hadari yana cewa wala yahillu baligin, bai halatta ga baligi ba yayi abota da fasiki. A ƙarshe yake cewa wala mujalisatuhu bi ghairi daruratin, ko kuma i zauna tare da shi in ba wata da darura ce ta janyo ba. Larura da za ta janyo ita ce masallaci ya zo zai sallah, haɗuwa aka yi a motar haya, ɗaurin aure aka je tare da shi, wata sabga aka je ta arziki tare da shi, wannan ita ce za ta sa a ganku tare da shi. Amma kowace hanya kar ta haɗa ka tare da shi, kar wani wajen zama ya haɗa ka tare da shi. Abin da yasa nake gaya maka wannan maganganu su gina lalacewa ta 'ya'yan zamani dangane da shaye-shaye, ƙin jin maganar iyayensu, ƙin zuwa makaranta, wannan babu abin da take haifarwa a kowace irin rayuwa sai ci baya. Babu gidan da zai rayu idan aka samu zuri'a irin wannan. Babu al'ummar da za ta yi ƙarko in ya zama zuri'ar da aka samu irin wa'annan ci. Don haka nake tabbatar maka kai ne babba a cikin gidana, ni kuma shekaruna sun nesa, ajalina gab yake. Saboda haka babu wanda nake takama da shi da zai riƙe min gidana idan ba kai ba, Sagir. Idan aka yi rashin nasara ka biye wa irin waɗannan abokan lalatattu ka lalace, shikenan gidana ya lalace. In gidana ya lalace, shikenan unguwarmu ta lalace. Idan unguwarmu ta lalace, shikenan garinmu ya lalace. Idan garinmu ya lalace, shikenan al'umma ta lalace. Irin wannan ita ce take lalata al'ummarmu ta yanzu. Saboda haka ka kiyaye, kar ka lalata min gidana. Wayannan su ne kalmomin da zan gaya maka.
Bilhaki, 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 bilhaki. Duk abin da ka shuka wata ran shi za ka yi girbewa. Ai alamar kunyar kishi yake sanya zuciya ta nutsuwa. Gaskiya da amanar ki suke sanya
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum. Haba da Allah mana. Ka shigo wa mutane guri kawai wani salamu alaikum. Haba da Allah. Ka
Haba malam, za ka shigo kawai.
Ku yi haƙuri. Amma a matsayinku na 'yan sanda, Na ɗauka cewa kuna zaune a gurin ne saboda ku ji ƙorafin jama'a idan suka zo. Ku kiyaye dukiyoyinsu, lafiyarsu da kuma na al'umma ma gaba ɗaya. Amma ba aje ku a nan don ku yi bacci ko ku tsaya kuna sauraron sauti mutum ya zo ba ku saurare shi ba. Ko kuwa?
Haba ma, itace ne mu, itace ne mu tun jiya, tun jiya muke aiki. Ai dole mu huta.
Ko mu jakai ne, ba fa jakai ba ne mu, ba jakai ba ne.
Allah ya ba ku. To ni dai ma'aikaci. Ni ne sabon ubanku da aka kawo wadda za ku yi aiki da shi yau.
Yalla bai, ina jin fitsari.
Babu inda za ka je fitsari, da bacci na zo da kana yi, me yasa baka san da ka fitsarin ba lokacin? Wannan ɗabi'a da kuka nuna ba mai kyau ba ce. Na san kuma duk ba a tare an zama ɗaya ba, ko wanda ba su da irin wannan ɗabi'a da kuka nuna. To, ina so in gargaɗe ku, duk wanda yake da irin wannan ɗabi'a ta koyi da kuka sani, ku sanar da shi cewa an kawo muku sabon shugaba, kuma ni ba zan aminta da irin wannan ɗabi'a da wannan halaye ba. Wannan na ɗauke shi a matsayin kuskure, amma kar a kuma.
Sorry sir.
Nuna mun ofis.
Ka nuna mishi.
Kada ka fitsari. Eh la bai zai fitsari zan tafi.
Shi zan yi.
Ko za ku bari. Eh ka tafi.
Ismail, ya kamata a ce ka turo gidanmu saboda wallahi mahaifina ya dame ni da in kawo mijin da zan aura. Ya ce idan har ban kawo ba wallahi zai haɗa ni da wani ɗan uwansa ya aura man shi.
Samira, ke kin san dai ina son ki sosai. Kuma wallahi a halin da nake yanzu ba ni da kuɗin da zan iya auren ki.
To in dai wannan ne kada ka damu, ka san na gaya maka mahaifiyata ta mutu ko? To an bani nawa gadon. Zan sai da gona ɗaya daga ciki sai in baka kuɗi sai ka turo a gidanmu a yi aure.
Kina ganin hakan ba zai ba da matsala ba?
Hakan ba zai ba da matsala ba.
Me kake ana?
Eh, Samira, zan je gida. Sai zan A zan dawo ne.
Me za ka tafi?
Ni mai gida ban san me yake damun ka ba kwanan nan. Kwata kwata baka dawa gida da wuri sai misalin ƙarfe 2 dare.
Shin me kake yi a waje har ƙarfe 2 dare?
Ina so ki gane, ina kuma so ki fahimta. Ki fahimce ni da idon basira. Ki saurare ni da kyau. Duk daren da nake yi, in fita tsakar dare, in fita tsakiyar dare, in fita da asuba, bai kamata ki bincike ni ba. Duk abin da nake yi, to wai ma shi in tambaye ki, wa nake da shi? Duk garin nan ban da kowa sama da ke. Duk abin da nake domin ki nake. Ina so ki duba kakkaf nahiyar nan. Wanda yake sa sutura irin ki. Idan kin fita gidan biki akwai mai kyanki. Gidan nan abin da muke ci gaba ɗaya kaf maƙota na akwai mai cin irinsa. To don haka kar ki ƙara tuhumata. Duk abin da nake domin ki nake, dan in kyautata miki, faranta miki.
Gyara soyayyar mu da ke. Ni ya kamata in baki umarni ko ke kamata ki bani umarni?
Na san zaman aure nake, kuma tabbas ai ya kamata a ce in bi ka, dole ne. Amma in ka bi Allah ba.
Na kwana. Ga wani.
Menene?
Kuɗin da na maka alƙawari ne zan kawo maka.
Samira, kina ganin babu matsala da kika ɗauko kuɗin nan kika kawo mana?
Ni ina ganin babu wata matsala. A matsayin ka namijin da zan aura. Dan na ɗauki dukiyata na baka, wacce matsala kuma za ka ganin za ta biyo baya?
Kina nufi babu ma bai sani ba kenan kika ɗauka?
Eh, gaskiya gidanmu ba a sani ba, amma sai bayan auren in an yi biki zan zo in faɗa mishi, kuma na san ko da na faɗa mishi zai ji daɗi.
Na gode da irin kulawa da kike bani. Allah ya bar zumunci kuma Allah ya ƙara danƙon soyayya.
Bilhaki, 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 bilhaki.
Tuba nake ranka daɗe. Tuba nake.
Wace ce ita za ta ce ba ta aure ni ba? Wace ce ita za ta furta min wannan kalma a wannan garin? Ko baka san sunan da ake kira na ba, dan mai gari ko kuma Yarima, za ta gaya min wannan magana?
Wallahi tallahi ranka daɗe, wannan yaron wallahi ban san me da shi ba ranka daɗe. Jaka wallahi tallahi wannan yaron yana da wani abu ne a jikinsa, ban san menene ba ranka daɗe. Tuba nake, tuba nake.
Wuce ka.
Za ka faɗa? Za ka faɗa? Za ka faɗa? Za ka faɗa wai? Za ka faɗa? Za ka faɗa? Eh? Za ka faɗa? Ba dai za ka miƙe ba ko? Faɗa, faɗa. To faɗa, faɗa, faɗa.
Wallahi ba wani ban san komai ba.
O baka san komai ba ko?
Farito. Wallahi ban san komai ba.
Ba ni wannan abu. Baka dai san komai ba ko?
Ban san komai ba.
Za ka faɗa?
Talha kenan. Talha, ya kamata ka san da cewa wannan abu ba cutar da kai take. Ba wani alfana a cikin shanta.
Ni alfanar da ni take yi, kai ne baka san muhimmancin ta ba.
Yanzu wannan zaka ce ni san muhimmancin ta a jikinka?
Eh, kai ne baka san haka ba.
Eh, a dama ya za na sani. Tunda ya kasance cewa ni dai ba zan iya sa wannan a baki ina sha ba. Talha, ya kamata na sanar da kai wani abu guda ɗaya. Shekara 30 ba kwana 30 ba ne. A yanzu haka kana da ƙanwa a ɗakin miji da 'ya'yanta da komai. Ko iya su kaɗai kana kallon su, ya kamata ka dinga sa abin a zuciyarka cewa bai kamata a ce kana tafiya cikin al'umma kana shan wannan abu ba. Dan ka san cutar da kai take wallahi da gaske. Ka fahimce ni? Saboda haka gaskiya kamata ni dai har kullum ba zan fasa gaya maka gaskiya.
Don't move, don't move, don't move.
Shut up!
Officer, riƙe shi, riƙe shi. Officer, ai
Ai kana tafiya kana
ai irin su officer kaga ya sa kaya da kamala amma na ba.
wallahi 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 baba na.
Samu samu samu.
Allah
A riƙe mu samu zuwa.
Allah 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 Allah.
Da wata bayan da wata kuma ta bayan. I said shut up! Shut up!
Wallahi ni baba na nake ji wallahi.
Baban ka
Wallahi na Allah.
ka kawo manyan kaya.
I said shut up!
Kai malam, wai kai dan ka gama muna baka haƙuri.
To ba za a biya kuɗin ba, duk abin da za ka yi ka je.
Malam, gaya ma kai haƙuri. Kuɗin nan wata matsala ta samu taɓa kuɗin nan, amma kai haƙuri, zuwa ƙarshen watan nan za mu cika ma kuɗin da muka.
Banza, macuta, azzalumai, maciya amana. Kun cuce mu kai.
Wallahi malam, menene faru?
wannan Da Allah kai mu shiru. Duk ba irin ku kenan ba.
Kaga, kai haƙuri, ka kwantar da hankalinka, ina so in ji uzurinka ne.
Akuya ta na sayar ma mahauci. Na kawo ƙara gurinsa akan karɓar mu haƙƙina. Sun karɓi kuɗin sun cinye. Sai a ce mu in zo yau, in zo gobe. Ba a bani kuɗin ba. A bani kuɗin ba a bani ba. Ana ta wahalar da ni akan.
An haka ne.
Haka ne.
Wallahi yalla bai, wata matsala ce ta sa bayan.
Imin shiru. Ban tambaye ka wani uzuri ba. Nawa ne kuɗin?
₦5,000 ne.
Bilhaki, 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 bilhaki.
Ba damuwa, ka je, amma ina so ka san cewa ba duka 'yan sanda suke haka ba. Bismillah, je ka. Kun gani ko? Tsinuwa da la'ana daga gurin mutanen da ya kamata a ce kuna kare haƙƙinsu. To ina so in tabbatar muku da cewa duk ranar da waɗannan mutanen fushinsu ya dawo kanku, wallahi bindiga ma ba ta ƙwace ku ba.
Haka ne.
Allah ya ba ku dama. Sana'ar ku sana'a ce wadda za ku kare dukiyar jama'a, haƙƙinsu, rayukansu. Ku samu albashi sannan ya ba ku lada, amma kun juye abin kuna abin da kuka dama. Wannan kuskure ne. Zan ɗauki wani a matsayin kuskure, amma idan kuka ƙara haka a gaba, ina tabbatar muku da cewa wallahi sai na ɗau mataki tsatsaura a kanku.
Yes sir. Za mu gyara insha Allah.
Kun mai da rayuwarku ta zama wata iriyar rayuwa. A ce yau mai gaskiya wanda ya kamata ku kare hakkinsa yana tsoron ku, mai laifin ma tsoron ku yake ji. Me matsayin ku kenan? Ba iya farar hula yake iya ɗauka ba.
Thank you, sir.
Kai yalla bai, yanzu da kanan so a uku za mu samu wannan kuɗin.
Kawai kai har ka isa kai ka rena min wayo, kamar rena min hankali. Ya za a yi kai man haka? Ya ma za a yi kai man haka? Wannan 'yan kuɗin da ka ban, to mi zan yi? Mi zan ɗauka, mi zan kai ma officers ɗina, mi zan ba na ƙasa da ni?
Ki haƙuri, Hajiya, ki haƙuri. Wallahi waɗansu kuɗaɗe ne nake jira su shiga, ba su shiga ba. Inda sun shigo ai dan kawo miki naki. Kin san ba mu saba yin haka ni da ke ba.
Wannan ma ai rainin hankali ne. To mi na ci, mi na sama da ni suka ci, mi na ƙasa da ni suka ci?
Ai zan kawo miki waɗannan, kar ki damu. Ba mu saba yin haka ni da ke ba, ai kin sani. Ki haƙuri.
Shikenan. Amma ka ƙara haka.
Haɓa, ba zai taɓa faruwa ba.
To. Shikenan, ya anjima.
Allah bai ba kuɗin mun kawo maka. Saboda mun ganin.